To wannan haka yake, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un ta kuce dai daga Janguza, daga can Tudun Yola, na biyo ta Kabuga, na tsaya a Gadon Kaya. Gani kuma yau na yi babban zabari, na ƙara zabarowa. To, kafin in ce komai dai, bari in gabatar da manya-manya kunce masu shigowa wannan shiri mai albarka. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, muna lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To yau ba dai mun babban tafi, na yi zabari inda na kamo kallabi, hula za a ce a tsakanin kallabi ko yaya dai, ban san taken mazan da ake muku ba. To, kamar yadda al'adar shirin yake, mukan ji ya aka yi aka haɗu, ya zaman ya kasance har ya kawo ma kaddara ce ko kuma ganganci.
Assalamu alaikum. Ni dai na farko haɗuwa ta da ita wannan matata ta farko.
Na'am.
Mun haɗu ne kusan unguwa ɗaya muke.
Haka.
Ba mu da nisa da juna. Bayan ba mu da nisa da juna kuma akwai wani lokaci da aka yi wani wasa na World Cup, ina jin a cikin 1993 ne aka yi wannan.
Na'am.
Ta zo, akwai wata ƙawar babarta tana kusa da mu. Ta je gidan ƙawar babarta ta da yammaci, sai irin skaliya ɗin nan, sai Allah ya riga sai ya haska min ita, sai na ga Eh, la'asar ba Yamma.
Na'am. A cikin sakali. Sakali yamma ke.
Sai in ce, a to wance dai bara dai in je gidan.
Dama can kana ganin ta?
Ina ganin ta. Don
Kuma daman ka taɓa jin santa ko kuma dai kawai dai ranar yamma ce ta haska maka?
A wannan lokaci dai ban taɓa santa ba.
Sai wannan yammacin na la'asar.
Wannan yammacin na la'asar.
A lokacin soyayya ta tsaga ta shiga.
A lokacin soyayya ta riga ta faɗa.
Na'am.
So saboda haka sai akwai wata maƙociyarmu wanda kamar mata take a gurin yayanmu, ga gidanmu ga gidansu. To ta zauna a nan gidan a kusa da gidan namu zuwa wani dogon lokaci, don tun muna ma kusan mu take aika mu je ina ne da shauransu. To sai kuma sai ta tashi daga nan kusa da gidan namu, sai ta koma gidansu ita wannan matar ta fari suke tare.
Haka.
Saboda haka da na je sai na sami ita wannan maƙociyar tamu, matar kusan yaya ita a gurinmu. Sai na ce, wance kuwa an mata miji kuwa? Sai ta ce wa, sai na faɗa mata sunan, sai ta ce ba ya mata miji ba. Amma ta sani akwai wani ina zuwa, shi kuma da mijinta da baban mijinta da mijinta kai da baban yaron Wanda yake zuwa, wasu ɗaya ubansu ɗaya.
Wanda yake zuwa.
Saboda haka shi yana zuwa gurinta.
Haka.
Sai in ce, to kin ga ni dai na ganta amma na yaba da hankalinta. Sai ce, to a tunda baba ya tsayar da miji ta yi ba kawai ai ka zo. Ce to a gaya mata cewa zan zo, a gaya magabatan ta zan zo. A gaya mata, ta bani lokaci, na je. Ina zuwa dai na gabatar da kaina, alhamdulillah dai muna dai tafiya. Ashe bayan wannan akwai wani shi ma duk kusan unguwa ɗaya shi ma suke tare. Ina zuwa sai na tarar da shi, shi ma yana zuwa.
Yana zuwa.
To abun da kai ka zo a attachment baka da cewar yawwa, sai dai ka ba hankali a sulu.
Ba ka da kai da ka Haka.
To ina bi a sulu a hankali a hankali, Allah da ya kwasa duk sai na kaɗe su. Sai zamto sai ni kaɗai.
Kai kaɗai ka fi filin daga.
Yawwa, sai ni kaɗai a filin dagas. Zuwa sai aka ci to ai ya kamata ta tsayar da miji.
Daga zuwan naka.
Eh, a na samu kamar watanni ma ina zuwa, kuma zai kai shekara. Sai aka ci ta tsayar da miji. To bisa al'ada sai akan tura ita yarinya gurin ƙawar babarta haka, tura ta aje ta je ta gaya mata cewar yaya, ita ƙawar babarta ta tambaye ta cewar yaya wance wa kika tsayar ku, domin mun ta gaya babarta za ta ji kunya. Sai ta je ta gaya mata, aka tura ta, sai ta je ta faɗa ta ce cewa ai wani nake so. Aka sake tura ta wani gidan, shi ma dai baki daidai ya haɗu. Bayan haka sai aka kira ni, sai aka ce mata wance ba ta tsayar da kai, ta ce ba kai ta riga ta tsayar. Lokacin tana makaranta, ta ci gaba da makaranta. In Allah ya so yarda ni ma kafin ta gama makaranta sai a shirye shiryen abin da yake akwai. Ta ci gaba da makaranta, In je visiting, in ta dawo hutu in je. To Allah da ikonsa dai har tafiya ta yi tafiya. Sai aka ci to ai sai ne wani abu. Sai na zo ni kuma daman gida in saba gani na cewar a irin ina tsayawa da budurwa ba. Sai a gani na matsa kura a wannan lokacin. Cewar fa wance fa ni nake so.
Kai.
Ni sai aka ce wance kake so? In ce eh. Ce to kai shirin aure? In ce to ai akwai Allah.
A lokacin ba kai shirin ba?
Eh, a lokacin ai idan an ce kai shiri ka fara tane-tane
komai eh ka tanada.
Eh, to a wannan lokacin ba fara tane-tane wasu abubuwa ba.
Kawai gaba gaɗa ka taro shi.
Yau gaba gaɗa na taro. Kuma Allah dai da ikonsa a wannan lokacin ina ɗaya sana'a ta haka ina yi. To cikin ikon Allah kuma sana'a sai Allah ya sanya mata albarka. Ana haka ana haka kuma ina karatu. To bayan ina karatu kuma ina sana'a. Ga kuma aure.
Ka haɗa.
Kin ga abu guda uku kenan.
Uku a lokaci ɗaya.
To Allah da ikonsa dai kowanne ina ba shi lokacinsa. Kuma cikin ludufin Allah sai ya zamto ba wani wanda ake samun matsala a ciki.
Komai na tafiya.
Komai yana tafiya yadda ya kamata. Ina cikin makaranta sai wani kawu na shi kuma sai ya samu matsala da yaransa da yake tura shi je masa kasuwanci.
To.
Sai ya ce mun ai lalle in je in ci gaba da mu'amalar kasuwancinsa wasu jihohi haka.
To ga makaranta kuma.
Ga kuma makaranta.
Ga wancan neman aure.
Ga kuma neman aure ana yi.
To dama kasuwancin da kake yi tare da kawun kuke koya?
Ba tare da kawun nake ba. Nakan tafiya ne in je wani gari mai nisa in je in siyo. So nakan tafiya ne in je wani gari in je in safara.
Haka.
Idan na je wannan kasuwancin nawa ne.
Na gane.
To kuma daga baya shi wannan kawu nawa shi ya riƙe ni, shi ya sa na makaranta dukkanin wasu abubuwa na rayuwa duk shi ke gaba da ke wannan. Saboda haka kin ga tunda ina makaranta ba yadda zan yi ce ga umarni in ce ba zan ba zai yiwu ba.
Haka.
Sai kawai na bar wannan ina ci gaba dai da makarantar ni na kasuwanci sai na ajiye shi gefe.
Sai ka je wancan.
Sai na tafi na shi kawun na.
Na gane. Amma duk da kana makaranta?
Ina makaranta. Saboda haka da kawun nawa ina tafi da kasuwancin nasa tunda shi ma safara ne in je nan garin in je nan in siyo maka kayan zuwan abu. Sai magana kai kuɗi ta taso na ita wannan matar tawa. Sai in ci to baba gashi an ce kaza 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 za a kai kuɗi. Sai ci to kai banda abin ga makaranta ga kuma kasuwa kuma ka ce za ka tare da aure. Sai nuna dai kamar dai abin nan ƙyale shi. To rabu da ƙudurar Allah, idan Allah ya riga ya matarka ce babu yadda za ka yi sai ka aure ta.
Haka.
Saboda haka dai ga mun dai ni dai ban ce masa a'a ba. Na ci gaba da nema. Sai aka zo gabar kai kuɗi. Na ba da kuɗi ba dai sirrinsa ba aka yi. Da aka kuɗin nan kin ga likkafa ta ci gaba. Da nakan zauna a suru mu hira wani zuwan kuma sai mu je ciki akwai ita ainihin ita wannan baki manta ba mata ta kusan gidanmu da suka zauna matan yaya wanda yake kaman yaya a guri.
Sai aka samu ci gaba.
Sai aka samu Ba eh kamar irin falo ne haka.
aka fara shiga ɗaki. Eh,
mu zauna ita ma tana mu'amala duka da yamma ma normally nake zuwa. Mu je mu hira, mun hira kuma sannan mu. Sai aka zo maganar biki, aka sa ranar biki. Biki ya zo na tunanin gurin zama shi kuma wannan kawu nawa ina kaiwa da kawowa ina cewa to za a sai mun fili, an sai mun fili, ga inda aka sai mun fili aka je aka nuna mun shi. In Allah da za a ci gaba da gini. Na zo ina ci gaba da nema kuma ga gurin abu. Allah da ikonsa dai sai aka samu akasi. Bujurowar ni dai na ce auren nan nake da buƙata kuma ni gaskiya ba wai irin fitina ce da ni ba. Irin bibiye bibiyen nan.
Haka.
Saboda haka sai na ce to ai ga abin da yake akwai, shi kuma ya ce a'a a saurara. Kuma gashi an sa lokaci ga lokacin da za a.
Ko bayan lokacin ma yayi ya ce a bari?
Eh, a saurara. To sai nake ganin cewar a saurara ɗin nan kuma ga ita yarinya gurin gidan girma ne tunda marainiya ce. Babanta tun tana shekara kusan 9 ko 10 ya rasu. Tana hannun mahaifiyarta. Kuma ni a hannun mahaifiyarta na aure ta. Saboda damar lokaci za ki ga mutane suna cewa ai ƴan mace ce, ƴan mace.
Shi ne ai zan yi wannan magana.
Yawwa, to ni ko ƴan macen nan ne kuwa.
Ta yi maka
Ba abin da zan ce da ƴan macen ma yanzu ita da tare da ita nake.
To alhamdulillah.
Kuma tarbiyya da mutunta ni da mutunta ƴan uwana da abokaina kowa ba wanda zaki ji ya ce cewar wancan bata kyauta maka ba. Saboda haka ni ba abin da zan ce ƴar mace.
Domin ta fito wani namijin ma.
Saboda tsayuwar da
Saboda tsayin daka da jajircewa da kuma tarbiyya da ta samu. Saboda haka na matsa kora cewar ni ba auren nan nake da buƙata. Sai ki to shikenan, tunda aure kake da buƙata, shi kaman zai cire hannuna a kai.
A eh, hannunsa akan.
Eh. Kuɗin nan da aka ce an sai mun, aka ce ai an riga an fasa, ga kuɗi na wajen shekara ma da shekaru da sayan gurin. Kuma ga biki na gabatowa.
Subhanallah.
Saboda haka na ci gaba da mai niga Allah. Can wani lokaci sai ce ma gaba ɗaya shi babu ruwansa a cikin mu'amalarsa. Allah da ikonsa biki ya gabato, cikin kudurar Allah wannan kasuwanci da nake na gurinsa ma sai ci gaba ɗaya dakatar da ni gabarin kasuwancin, yi masa kasuwanci.
Sai ka ɗora naka kai.
Sai kawai na ci gaba tun da daman an riga na abu, sai na ɗora nawa. Allah da ikonsa wannan ɗan guri da aka bani na fili nawa da aka sai an sai mun, aka dawo man da kuɗin, na ɗora su akan jari na da nake da su, sai na ci gaba. Allah da ikonsa wallahi ina ci gaba ɗin nan lokacin bikin nan da yasa ba a ɗaga ba. Aka zo aka yi biki cikin rufin asiri, gurin zama wata ƙanwar mahaifiyata ita ce ta tashi ɗan haya a cikin gidan da take. Ta ce ka zo ka zauna a gurin nan.
Shi kenan.
A lokacin kuɗi suna daraja. Ta ce a kaso 10 da ake biya na kuɗin wannan guri, in biya kaso 2. Ci gaba da zama don dai kar a ce na zauna kyauta. Allah da ikonsa aka zo aka yi biki, dukkanin abubuwan da ake cikin rufin asiri Aka yi komai.
aka yi komai.
Bayan an yi waɗannan abubuwa, mun zo mun tare, mun zauna. Allah da ikonsa ban shekara 2 ba a wannan gida.
Kai naka.
Sai Allah ya min sutura na gina nawa kuma wanda na gina a duk tsukin wannan guraren. Allah da ikonsa gidan nan wanda za a iya gani ne a ce eh gida ne. Saboda haka muka ci gaba dai da zama da rayuwa. Allah da ikonsa komawa ta wannan gida sati 2 da komawa da sake yin aure.
To, aure na biyu kenan.
Aure na biyu.
Daga komawa gida?
Komawa tarewa ta da wannan gida sati 2 na ƙaro mata ta biyu.
Ita matar ya aka ba ɗaya ne?
Ita ma nan kusa da ni muke, kusan unguwar mu ɗaya, lambar unguwar mu ɗaya. Shi kuma na biyu yadda muka haɗu, ita kuma akwai yatta wadda take ita ma ga gidanmu ga gidansu.
Auren dai kusa da kusa aka yi ta yi.
Eh, duk auren kusa da kusa ne. Ga gidan yatta ga gidanmu. Tana zuwa gidan yatta, Allah da ikonsu sai na ganta. Sai nake gaya wa shi mijin yatta ta cewa wancan an mata miji ne, ce a'a ba mata miji ba. To na ganta fa ina so. Sai aka ce min a'a ai tun da kai ne wallahi ba matsala.
Suka je.
Eh, ba sai ka riga ka abu kawai. Aka bani go ahead. Muka je muka zauna da ita. Bayan mun je na je na jin ba a fai wata 6 ba, Allah da ikonsa aka yi biki.
Ita ma uwar gidan naka. Kaga tunda ka gaya mata bata damu ba?
Wallahi bata damu ba. Bata damu ba domin ni daman bisa al'ada ta ma da kafin ma ita wannan din na aure ta, sai da na kai ta ma da abin yayi nisa, sai da na kai ta har cikin gidan ita uwar gidan na gurinta. Suka je suka zauna ta wuni a can.
To.
Ba kuma wani matsala, saboda me? Saboda gudun kar ka haɗa fitina. To in ku suka tun kafin ta zo cikin gida, ka gani za a samu fahimta. Saɓanin yanzu irin matayen yanzu.
Wasu su ma ba? Ai akwai irin Masu haƙuri.
saɓanin irin matan yanzu. Eh, amma dai kalilan ne masu haƙuri.
Tunda dai a samu kalilan ɗaya, alhamdulillah.
To saboda haka sai na ci gaba da zuwa gurinta. Na ci gaba da zuwa gurinta, aka kai kayan, aka kai kuɗi, bayan an kai kuɗi, aka yi biki. Shi ma. Allah da ikonsa bayan an riga an yi bikin nan, har Allah ya sa muka samu zuri'a da ita. Da aka samu zuri'a, Allah da ikonsa dai ana ci gaba da rayuwa, sai kuma sai ta samu rashin lafiya. Rashin lafiyar nan dai haka tun tana ciwon kai, ana ganin ciwon kan kaman kaɗan ne haka dai abubuwa suka tafi, suna tafiya suna tafiya. Sai aka ce ai ciwon kan nan ma me zai hana ɗauke ta kai ta asibiti. Asibitin masu kula da ƙwaƙwalwa haka.
Haka.
Sai na tsaya sai na dirin na ce a to ita ba matsala abu, aka ce ai akwai inda ake zuwa ake kaiwa. Ba matsala ba ce, za su gani idan magani ne a bada magani. Ce to na ɗauke ta na kai ta can. Aka ba ta magani, magani ko Allah da ikonsa dai ta samu banda wannan rashin lafiya yau daban Ta gobe daban. Ina taƙaita miki, wallahi sai da muka shekara ɗaya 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 shekara 9.
A haka.
Ba ta da lafiyar nan.
To.
Mu je wannan wurin asibiti, ta kwanta asibitoci daban-daban, sun kai wajen kusan asibiti wajen 5 ko 6.
Duk sanadiyar wannan ciwon.
Duk sanadiyar ciwon kai da kuma rashin lafiya haka. Mu je nan, mu je nan. Ke ina taƙaita miki har wata jiha na kai ta saboda wannan rashin lafiya. Mu yi nan, a ce miyagu ne, a ce ina ne, a ce menene, a ce menene. Haka dai tsawon dogon lokaci shekara 9 nan.
Ana tare.
Ana tare. Wallahi Allah da ikonsa ni dai ba abin da zan cewa da ita wannan yarinya, duk da dai Allah ya mata rasuwa. Sai dai Allah ya gafarta mata.
Ita mai rasuwa.
Ita mai rasuwa. Saboda dukkanin yadda ake da buƙata ya mace take da wa miji.
Duk da rashin lafiya.
Duk da rashin lafiyarta. Lokacin azumi ba na mancewa. Duk abin da ya shafi kaya na ɗinki da nake wa mahaifiyata da ‘'ya'yana duk gaba ɗaya ita wannan ta biyun ita take. Wallahi ko kwabo ba ta karɓa. Sai dai in sai kawai kuɗin kayan aiki. Tsawon lokacin da take da lafiya. Tun daga lokacin da ta shigo gidan har tsawon da ta zamto ba ta da lafiyar nan ta kai gargar ba ta iya yin komai. Wannan fa duk da rashin lafiyar nan da take yi sai ta yi wata 2 wata 3 a gidansu.
A can gidansu?
A can gidansu. Kuma wallahi dukkanin 'ya'yan nan nata gaba ɗayansu suna hannun ita wannan uwar gidana in ta tafi jiya. Ba ni da matsala, ba a samun matsala komai. Lami lafiya suke zo ne. Ana cikin wannan yanayi ta kwanta asibitin nan, duk asibitin da ta kwanta wallahi sai na je na ba da jini nawa, tunda jini na group ɗin jini na da nata ɗaya ne.
Ɗaya ne.
Saboda haka sai na kwanta na ba da nawa jinin. Kuma duk inda ake kyautatawa da bin magani da kuɗin asibiti da komai, wallahi ba wani wanda nake neman gudunmawa a gurinsa ko iyayenta ko wani abu, a jikuna nake. Har ta kai ta kawo juyin rayuwa ta sa abubuwan suka yi tsanani. To sai muka dawo asibitin da yake daidai gwargwadon kuɗi na kuma daidai yanayi. Wannan asibiti na gargajiya haka mu je nan, mu je nan, mu je nan, duka Allah da ikonsa dai ba a sami natijar abubuwan ba. Sai muka dawo gaba ɗaya asibitin na wannan likita. Mu je wannan asibiti mu kwanta, jininta sai ya zamto in an ƙara mata jini wata 2 wata 3 sai jinin nan sai yi wannan, sai ya ɗauki. Muka je aka yi mana irin awon nan na HIV. Ni dai awon HIV ma ni an min ya ma fa a ƙirga. A je a duba a gani negative ne. Aka zo aka ce mu tafi asibitin wani asibiti na kula da cutocin haka tarin fuka ko wani abu. Aka ce ai tari ne na irin amosanin kashi ne ko tarin IDH. Wallahi ina ga miki Asma'u sai da muka samu shekara 1 da wata kusan 2.
A can.
Ba a can ba, ana karɓar wani magani na duk sati-sati. Allah da ikonsa ba mu taɓa fashi, ni dai ban taɓa fashin kwana ɗaya na ji a karɓo maganin nan ba sha ba. Shi kuma ka'idan maganin idan an fara shan sa in ka shekara 1 ɗin nan ko kwana 1 ne idan bai cika ba to ya wargaje.
Sai da aka wannan shekara.
Sai da aka yi wannan wallahi duk kullum. Sai na ji duk wata sai na je na karɓo mata magani tsawon wannan lokaci. Muka dawo asibiti shi ma abubuwan dai yau da lafiya gobe ba lafiya. Ina gaya miki wallahi hatta nan kasuwannin da ake sai da magunguna wallahi sai da suka biyo ni bashin kuɗin magani.
Saboda shige da ficen magani.
Saboda shige da ficen magani. Ba don komai ba saboda ina duba ainihin ƙauna da soyayyar nan da take tare da ni da ita.
Wato da ake cewa wani lokacin idan mace ta fara rashin lafiya maza sukan iya ɗauki hannunsu. An fi ganin wasu matan, an fi ganin a cikin maza ɗaiɗaiku ne waɗanda suke iya jure rashin lafiyar mace. Ashe akwai ire-iren waɗanda suke iya jurewa.
To ake san kin san su maza iri daban-daban ne.
Kamar yadda matan su
daban-daban ne, kamar mai da matan suke. Kowanne dai dace ne. Ni ƙa'ida ta ko tsari na duk matar da na riga na aure ta, in dai da lafiya na aure ta, to kowane irin nakasa ta sama cikin yadda Allah ba zan guje ta ba.
To, mu kuma za mu gudu saboda yanayin lokaci, sai dai a shiri na gaba.